To, abin da nake so in faɗa wa mutanen Kano, domin shi Sunusi Sirajo na ji yana misleading ɗin mutane akan cewa wai ba a biya Sanata Kwankwaso fanshan To, ina son faɗa mutanen cewa ƙarya ne.
Ya ɗora su akan hanyar.
Sati ɗaya kafin a yi hukuncin Supreme Court, duk wani abu da tsohon gwamna Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yake bi a gwamnatin Kano, sai da ya rubuto wa gwamna, sai da kuma aka biya shi wannan abin 100%. Babu naira ɗaya ya zuwa yanzu da Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yake bi ga gwamnatin Kano akan abin da ya shafi fanshan sa ko kuma wani haƙƙi kowane iri ne. To wallahi buɗe bakin Injiniya Abba Kabir Yusuf ba zai zama alheri ga wancan ɓangaren ba. Shi ya sa ma muka yi ƙoƙari muke ta bashi haƙuri, muke danne shi. Gwara mu a ji bakin mu da a ji bakin sa.
Danne shi kuke?
Dan wallahi idan Injiniya Abba Kabir Yusuf ya fito ya faɗi wata magana, wallahi akwai mutanen da ba su iya yawo a garin Kano.
To fa.
To shi sa alheri ne mu bashi haƙuri ya tsaya ya haƙuri. Alheri ne kuma mu mu ringa fitowa muna yi wa mutane tafsirin abubuwan da suke faruwa dalla dalla, gaba gaba. Kuma ko fa haka, Salamatu, har yanzu fa abin da ya faru ya fi kaso 12% ba.
Duk waɗannan gwagwara da kake
Kuma akwai abin da kowane irin mataki za a hau ba za su iya faɗuwa ba. Ko shi Kwamar Aminu Abdulsalam ya samu interest ne, ya sa hannun jari, tun da shi ɗan takarar gwamna wani lokacin ya ce ba zai sa hannun jari ba. Wataƙila akwai wannan. Na kawo wannan ne don mutane su fahimci direction ɗin da dalilin da yasa aka yi scandal ɗin Novamed. Kin ga gwamna ba shi da ruwa da tsaki da wannan kamfani ko ta kusa ko ta nesa. Lokacin da Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo da su Sunusi Sirajan nan da su Hashimu Dungurawa da su Sanata Rufai Sani Hanga da sauransu suka haɗu suna son su fara lalata kima da darajar mai girma gwamna, su lalata alakarsa da Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Sai suka fara tunanin wace hanya za su bi su penetrating Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ta yadda za su lalata kimar kuma za su yi blocking relationship din ta yadda Kwankwaso zai hana Injiniya Abba Kabir Yusuf takara a 2027 idan ya gama tenuwa ta farko. To alhamdulillah, Hajiya Salamatu, kusan ce tunda muka shiga gwamnati wannan shine karan farko da muka yi one on one da ke. Saboda haka ina farin ciki na shigowa tashar Express Radio domin samun damar tattaunawa da kuma ci gaba da warware muhimman bayanai waɗanda suka shafi rikicin siyasar Kano da ake fama da shi a halin yanzu. To, da farko kowa ya san cewa dai lokacin tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau an yi dokar fansho ta gwamnoni da mataimakansu. Kuma wannan doka tana nan a Kano, ana kuma ci gaba da aiwatar da ita kamar yadda ya kamata. To amma a iya sanin da ne shine babu wani tsohon gwamna ko tsohon mataimakin gwamna, kama daga kan Malam Ibrahim Shekarau da mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mai girma Nasiru Gawuna da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da dukkanin wani tsohon gwamna wanda mai girma gwamna bai biya shi haƙƙinsa ba, matuƙar dai ba a biya shi ba kafin shigowar mai girma gwamna. Abin da nake son ce shine, na farko, Sanata Kwankwaso ya bar gwamnati a 2015. A wannan lokacin kuma daga gwamnati da ya bari ya tafi sanata ne. Ita kuma wannan doka hawa-hawa ce. Na farko, dokar ta ce idan ka gama gwamna za a gina maka gida ko a sai maka gida, za a yi maka wasu hidindimu, za kuma a baka ma'aikata, za a sai maka motoci, ina jin ko guda biyu ne ko uku, da gwamna da mataimakinsa duka akwai abubuwan da dokar ta tsara a sai musu. So da ya bar gwamnati sai ya tafi sanata. Za a sai a ka'ida haka ya kamata a sai mai wannan abubuwan ko kuma ya sai wa kansa kafin ya fita, amma bai yi wa kansa ba kafin ya fita. Ina zaton da Ganduje ya zo aka shiga rikice-rikicen nan, ba a samu damar an iya siya masa wannan, an iya masa biyan masa wannan abubuwan ba. Bangare na wannan doka kuma akwai batun duk shekara za a baka yan kuɗaɗen neman lafiya idan zaka je wani check up ko kuma masu yi maka hidima da sauransu. So wataƙila shi ma wannan ba a bashi ba. Da mai girma gwamna ya shigo, musamman lokacin da aka shiga tunga-tunga ɗin nan ta harkar shari'a, aka je tribunal ba a yi nasara ba, aka je appeal court ba a yi nasara ba.
Aka tafi Supreme Court. Kowa ya san an yi mana hukunci, ina zaton ranar 10 ga watan Januwari na shekara ta 2024. To, abin da nake so in faɗa wa mutanen Kano, domin shi Sunusi Sirajo na ji yana misleading ɗin mutane akan cewa wai ba a biya Sanata Kwankwaso fanshan ba.
Ya ɗora su akan hanyar.
To, ina son faɗa mutanen cewa ƙarya ne. Sati ɗaya kafin a yi hukuncin Supreme Court, duk wani abu da tsohon gwamna Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yake bi a gwamnatin Kano, sai da ya rubuto wa gwamna, sai da kuma aka biya shi wannan abin 100%. Babu naira ɗaya ya zuwa yanzu da Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yake bi ga gwamnatin Kano akan abin da ya shafi fanshan sa ko kuma wani haƙƙi ko wani iri ne.
A yanzu haka?
Kwarai kuwa, kuma ni ne nake faɗar wannan abin, kuma akwai records a ajiye. Akwai freedom of information a Najeriya a matsayin doka. Duk wanda yake buƙata, yake son waɗannan muhimman bayanan, zai iya rubuta wa gwamnati, sakataren gwamnati, cewa a ƙarƙashin doka ta freedom of information yana buƙatar a bashi record na biyan haƙoƙin Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, duk wani haƙƙi na fanshansa da kuɗin ma'aikatansa da kuɗin check-up ɗinsa. Kamar yadda aka biya duk sauran, haka shi ma an biya shi. Babu sisin kwabo, babu naira ɗaya da Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake bin bashi na gwamnatin Kano ya zuwa yanzu. Kuma duk wannan abubuwan da yake bi, takarda ya sa mai letterhead ɗinsa ta Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya rubuto wa gwamna cewa yana son a biya shi kuɗinsa kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Kuma ya sa aka kawo wannan takardar, sannan kuma ya yi follow up, ya tabbatar da cewa kafin ranar da za a yi Supreme Court judgment an biya shi kuɗin nan, ya karɓa a gaba ɗaya complete. Sai da ya karɓi kuɗinsa kafin a sa ranar da za a yi Supreme Court judgment, saboda gudun abin da kaji ya zo. So saboda haka bai kwana da bashi ba kafin a ce an zo matakin Supreme Court judgment, saboda ma tunanin kada ma a zo a ce ba Gwamna Abba Kabir Yusuf aka bawa ba, an kawo wani sabon gwamna. Sai da aka biya shi kat. Kai, wani abu ma da nake so in gaya muku shine, ɗaya daga cikin abin da ya bawa ma'aikatan gwamnati wahala wajen lissafin adadin kuɗaɗen da yake bi na fansho ɗinsa shi Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine, idan kana yadda dokar ta ce, idan ka gama gwamna aka biya ka wannan gratuity ɗin, to fansho kuma na gwamna, na tsohon gwamna ko tsohon mataimakin gwamna, wanda ake biya duk shekara na kuɗin duba lafiya da waye da sauran ma'aikata da sauransu, za a baka shi ne kawai idan ba ka da wani mukami a gwamnatin jiha ko ta tarayya.
Kuma
Shi kuma lokacin da ya gama gwamna a Kano, sanata ya tafi. Saboda haka ba za a biya shi wannan kuɗi na shekara-shekara ba, sai dai a biya shi wancan da dunkulallu. Kin gane? Amma dai tashi rubutowa, ya rubuto ne gaba ɗaya har na lokacin da yake sanata.
Ya haɗo su gaba.
Saboda haka sai da aka samu ƙwararrun akawuntoci suka zauna, suka yi ta buga lissafi, suka yi ta buga lissafi. Ƙarshe ban san dai aka warware ba, amma ina tabbatarwa da al'ummar jihar Kano, ina mai tabbatarwa da 'yan siyasar jihar Kano cewa Sanata Dr.
Ba
Rabi'u Musa Kwankwaso baya bin gwamnatin Kano naira ɗaya.
A haƙunan.
Kuma an biya shi haƙƙin nan nasa gaba ɗaya kankaf.
Amma su batu da
Gab da za a yi hukuncin kotun daga ke sai Allah ya sa kotun koli.
To amma kayi magana cewa idan mutum yana da buƙata za ku iya bashi a wannan Freedom of Information Bill ɗin da ake magana.
Eh, duk wanda ya rubuta, doka ce.
To akwai magana na wannan kwangilar da aka yi.
Wanda ya rubuta zai
Ai an je shi kansa kuma Aminu Abdulsalam yana cewa da sa hannun gwamna aka fitar. Abin yana kulle wa mutane kai. Kenan shi ba ku iya ba mutane irin wannan da abubuwan.
Wato zan yi mamaki
Eh, shi ma wannan akwai wannan magana a aji. Ana ta takaddama.
idan babban mutum kamar Kwamaran Aminu Abdulsalam Gwarzo, wanda ya taɓa yin mataimakin gwamna har na tsawon kusan shekara 2.5, zai faɗi wannan batun, wanda al'amarin nan an yi shi ne daga ƙananan hukumomi 44, kuma ya shigo ne ta ƙarƙashin ma'aikatar ƙananan hukumomi wadda a wannan lokaci yake jagoranta da sauransu. Kuma idan kina magana Novomed, ina ganin kaman ni ina daga cikin haƙu wanda za su iya ba da bayani akan Novomed.
To kaka ga al'ummar jihar Kano sun
Domin na san Novomed tun lokacin da za a kafa Novomed.
Tun
Idan za mu bi tarihi, shi mai kamfanin Novomed, Malam Pharmacist Abba, ɗan gidan Alhaji Garba, Alhaji Garba kanan Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, lokacin da zai kafa Novomed ya zo ofis ɗin gwamna. Lokacin ina ni ne nake kula da ofis ɗin gwamna.
A January 2019, kafin zaɓe, yake gaya min cewa, "Malam Sunusi, ɗan takarar gwamna yana nan ne? Ina son ga Excellency." Na ce, "Baya nan, amma za ka iya jiransa." Muka zauna muka jira shi, muna ta hira da sauransu. A wani lokaci yake gaya min cewa zai ya yi rijistarin kamfani sunansa Novomed na magani, kuma yana neman investors ma wanda za su haɗu su ƙara kafa abin da ƙarfi. Saboda haka yana son yawa shi ɗan takarar gwamna a wancan lokacin tallacewa ko ma zai yadda ya zo su yi haɗin gwiwa su kafa wannan kamfanin. Da ya je samu Injiniya Abba Kabir Yusuf a lokacin nan, Injiniya Abba Kabir ya ce, "A wallahi ba shi da interest." Ban sani ba ko shi Kwamar Aminu Abdulsalam ya samu interest ne ya sa hannun jari, tun da shi ɗan takarar gwamna a wani lokacin ya ce ba zai sa hannun jari ba. Wataƙila akwai wannan. Na kawo wannan ne don mutane su fahimci direction ɗin da dalilin da yasa aka yi scandal ɗin Novomed. Kin ga gwamna ba shi da ruwa da tsaki da wannan kamfani ko ta kusa ko ta nesa. Da aka zo aka shiga gwamnati, ko in ce kafin a shiga gwamnati, kamfani ya fara girma.
Ya bunƙasa.
Ya bunƙasa. Kuma idan za a yi wa shi pharmacist Abba adalci, kamfaninsa ya kafa legally, nutsatse ne, kuma ya san harkar, yana kuma kasuwancinsa legal kasuwanci. To amma ta ƙarƙashin ƙasa kuma yana kwangiloli a jihohi, ba iya Kano kawai ba da sauransu. Amma ta ƙarƙashin ƙasa, lokacin da aka gama Supreme Court judgment, lokacin da Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo da su Sunusi Sirajan nan da su Hashimu Dungurawa da su Sanata Rufa'i Sani Hanga da sauransu suka haɗu suna son su fara lalata kima da darajar mai girma gwamna, su lalata alakarsa da Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Sai suka fara tunanin wace hanya za su bi su penetrating Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ta yadda za su lalata kimar kuma za su yi blocking relationship din ta yadda Kwankwaso zai hana Injiniya Abba Kabir Yusuf takara a 2027 idan ya gama tenure ta farko. To abu na farko da suka fara yi shine wannan batun Novomed din. Shi kuma Aminu Abdulsalam Gwarzo yana kwamishina na ma'aikatar ƙananan hukumomi. Akwai abokina Abdullahi Tarauni, shine kantoman ƙaramar hukumar Tarauni kuma shine ALGON chairperson na wannan lokacin. Shi kuma Abdullahi Tarauni yaron Muktar Yarima ne. Muktar Yarima wanda yanzu shine ɗan majalisa na Tarauni. Saboda haka sai Comrade ya je ya haɗa baki da su, ya ce su duba su ga wani irin approval suke da shi a ƙananan hukumomi. A wannan lokacin mai girma gwamna da comrade yake cewa an ba da approval, eh, akwai approval, amma approval na me ake da shi? Approval ne na gyaran Eh, approval ne gwamna ya bayar na samar da ruwan sha a yankunan ƙananan hukumomi 44 da kuma gyaran asibitoci na shaka tafi, ya ba wa 44 local government.
A nan turancin yake.
Wannan approval din babu siyan magani a ciki, amma an ce a renovating din asibitocin kawai, kowane shugaban ƙaramar hukuma ya zaɓi wasu daga cikin asibitoci na primary health care centers ya gyara, wanda subsequent approval kuma na can gaba watakila sai a zo batun siyan magani, because sai ka gyara asibitin ma sannan kai tunanin marasa lafiya su zo, balantana haka ba su magani. So babu approval na siyan magani a wannan lokacin. Amma comrade yana kwamishina na ƙananan hukumomi, sai ya kirawo shugabannin ƙananan hukumomi ƙarƙashin shi Abdullahi Tarauni, sai ya je ya samu wannan kamfani na Novomed, sai ya ce su kawo account ɗinsu, za a sa musu kuɗi na siyan magani miliyan 10 10 kowace ƙaramar hukuma. Amma me yasa yawan nan? Babu bidding process, ba wani ba da kwangila, babu award, ba komai.
Ba a ba da irin sanarwa a jaridar nan cewa in akwai mai buƙata.
Kuma haƙƙin ba da kwangila, idan gwamna ya ba da approval a ƙananan hukumomi, ba haƙƙin gwamna bane, ba haƙƙin mataimakin gwamna bane, ba kuma haƙƙin kwamishinan ƙananan hukumomi Haƙƙin shugaban ƙaramar hukuma ne.
To haƙƙin waye, Sunusi Bature?
Da zarar gwamna ya baka approval, kai a matsayinka na shugaban ƙaramar hukuma, kai ne zaka je ka bada kwangila ga kamfanin da ya dace bisa dokokin da aka tsara na dokar ƙananan hukumomi. Aka tsallake wannan dokokin. Comrade Aminu Abdulsalam ya ba wa kamfanin Novomed Kwangilar kawo magani ba tare da approval ɗin siyo magani ba, ba tare da bin dukkanin dokokin siyan magani ba. Amma da na so kin tambaye ni me yasa ya bawa kamfanin Novomed, tunda akwai wasu kamfanin magunguna.
Haka ne.
Dalilin kawai shine yana so ya burge Alhaji Garba, kanan Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, domin Alhaji Garba fulogi ne a wajen Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a cikin shirye-shiryensa na lalata alaƙa tsakanin gwamna da Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, saboda Alhaji Garba ya zama yana ɓangaren sa, domin gashi ma har ya bawa ɗansa kwangila ta ɗaruruwan miliyoyin kuɗaɗe. Wannan shine buƙatar. Aka sai aka bada wannan kwangila, aka zo abu ya zo ya zama scandal, Dan Bello ya fito ya exposing abu da sauransu, garin Kano ya kicime. Ni ina zaune na ga jaridu sun fara ɗaukar abin da Dan Bello ya ce, gashi an samu scandal. A matsayin na mai magana da yawan gwamna, lokacin gwamna baya gari ma, sai ne maza na ga ya za a yi in samu cikakken bayani kuma in gamsar da mutane ga abin da ya faru. Ina da lambar mai kamfanin Novomed, Pharmacist Abba, sai na kira shi, na ce masa, "Pharmacist, me ya faru?" Ya ce, "Wallahi DG, kaga kwangila ce aka bamu," domin shi Abba was innocent. Pharmacist Abba mai kamfanin was innocent a wannan lokacin. Kwangila ce aka bamu, aka ce za mu supply din magani, muka ba da details ɗinmu da komai. Kafin mu je mu siyo magani kuma kuɗi gashi sun fara shigowa, gashi kuma an yi exposing. Na ce, "A to kai yanzu ba ka da maganin a ƙasa?" Ya ce babu. Da yadda za ka samu maganin a ƙasa, sai kai maza ka je kai supply ɗin nan, ko a cikin daren ne zuwa gobe. In ya so gobe in kai supply, sai a zo a nuna wa mutane, kowa ya gani cewa to fa an ba da kwangilan magani, tunda a lokacin mu ba mu san cewa kwangilar haramtacciya ba ce. An sai ba da kwangilan magani kuma gashi ka kawo magani, shikenan, haza wa salam wa kitabi. To da wannan bata yiwu ba, cikin dare sai mai girma gwamna shi ma ya turo min irin wannan labarin.
Ya ce ga abin da ya faru.
Ya ce me yake faruwa? Sai na kira mai girma gwamna, sai nake ce masa, "Your Excellency, ni ma na ga wannan abin." Sai ce, "To da ka gani me kai, Sunusi?" Sai na ce masa na kirawo Pharmacist Abba, na tambaye shi yaya abin yake, ya ce min ba shi da maganin nan a ƙasa, bai sai maganin nan ba. Da ni na ba da shawara cewa ya maza ya je ya kai maganin nan, domin abu ne na al'umma, tunda an biya shi kuɗi ko an kusan gama biyan shi kuɗi, to ya kamata ya kai maganin nan. In ya so in ya kai maganin nan, sai mu je a nuna al'ummar jihar Kano cewa to fa kwangila da aka baka ta magani ga ta nan an siyar, ya kawo. Sai mai girma ya ce, "To ai Sunusi, baka san wani abu ba, ai ba wani wannan kwangilar babu ita, ban ba da approval na a siyo magani ba, babu ita, scandal." Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kudindine aka yi.
Eh, kudindine ne. Nan da nan, nan da nan sai amma ka kira accountant general. Nan da nan na kira accountant general Abdulkadir Absalam na wannan lokacin. Na ce masa, "Accountant general, me ya faru haka?" Ya ce wallahi ba shi da masaniya, shi dai ya san ya yi releasing kuɗi to ƙananan hukumomi 44 domin su yi aikin ruwa, samar da ruwan sha da gyaran asibitoci, ba siyan magani ba. Sai na kirawo Barista Muhuyi Magaji, ce, "Barista, ake cike?" Ya ce ya duba record ɗin ya gani da sauransu, wannan misappropriation ne, is a scandal. To ya za mu gyara? To ai ba za a gyara ba sai an tuntuɓi Kwamar Aminu Abdulsalam, domin shi ne ya bada kwangilan nan. Aka kirawo Abdullahi Tarauni. Abdullahi Tarauni ya kasa bada bayani, ya kasa fito da approval.
Shi ma.
Accountant general ya ɗauko approval, gashi nan muka duba, a samar da ruwa, a gyara asibitoci.
Asibitoci, babu magana wata.
Babu maganan magani. Kuma approval ɗin nan iri ɗaya ne a ƙananan hukumomi 44 gaba ɗaya. So an yi diverting kuɗi ne to wani kamfani daban. Saboda haka muka yi shawara da ni da Barista Muhuyi Magaji da shi tsohon accountant general, muka tattauna, muka kira mai girma gwamna, muka ba da shawara cewa to mai girma gwamna, mun cika abin nan kamar da kai gani da sauransu, gaskiya ba abu ne wanda kai ka bada approval ba, kamar yadda dama ka riga ka faɗa baka san da wani abu da sauransu.
To a lokacin da aka da shi Kwamar Aminu Abdulsalam shi ba.
Saboda haka Shi kuma a wannan lokacin da muke wannan abin, Kwamar Abdulsalam, Aminu Abdulsalam, sai ya maza ya kirawo shugabannin ƙananan hukumomi gaba ɗayansu a ofis ɗinsa a wannan daren. Suka zauna suna ta tattauna batun yaya za a yi a ba da kwaba akan wannan al'amarin, saboda ga abu ya riga ya zama expose. Suna nan suna ta tunanin me za a yi, sai muka yi preempting ɗinsu. Sai gwamna ya bani dama, Sai na issuing press statement cewa gwamna ba shi da masaniya akan scandal ɗin Novomed, kuma bai bada approval ba. Statement ɗin yana nan a idon duniya. Is the only statement da muka yi releasing a wannan gwamnatin, shekara 3 da muka yi muna gwamnati, wanda Baba Ɗantiye, kwamishina, tsohon kwamishina na information, ya sa hannu, kuma ni ma na sa hannu. In ka ki binciko statement ɗin, za ki ga mutum biyu ne suka sa hannu a statement ɗin, saboda ƙarfin abin da ya faru a wannan lokacin. So suna can sana mutum da suka ga mun yi preempting ɗinsu, gwamna ya ce ba ruwansa, ya distancing kansa from wannan abin.
Bai san ane ba.
Eh, sai suka watse kawai, mai faruwa ta riga ta faru. Daga nan aka ci gaba da bincike, a kira wancan ciyaman, aka kakkama wasu, aka yi waye, aka yi menene da sauransu, har shi ma mai kamfani shi ma aka gayyace shi public complaint, ya je jawabi, ya waye waye. Amma almuhim din shine dai abin da nake so in fito da shi a wannan scandal ɗin, kawai abu biyu ne. An yi ne is a scandal, babu approval, an kudindine ne domin a burge Alhaji Garba in preparation na a yi amfani da Alhaji Garba a yi convincing ɗin Kwankwaso cewa gwamna ba shi da kirki, ka a sake tsaye da shi takara.
Wancan 2027.
2027.
Shine dai wannan.
Kar ki daɗa, kar ki rage. Amma kamfani is legal, mai kamfani bai san cewa kudindinin aka yi masa ba, ba shi da wani laifi. Kin ji abin da aka yi packaging, aka zo aka yi wani abu.
Ta su musu
To saboda haka duk wannan abin da batun Novomed ɗin da shi Kwamar Aminu Abdulsalam yake karyatawa, da batun fansho da dukkanin wasu haƙoƙi na Sanata Dr. Rabi'u Musa Duk suna nan.
Da ka warware shi yanzu.
Amma mu a matsayin mu na jami'an gwamnati ba za mu fidda bayanai ko takardun gwamnati ba, ba yadda zamu yi. Amma idan mutum ya bi doka, Freedom of Information Act ɗin nan, in mutum ya bi doka ya rubuta wa gwamnati, gwamnati ba ta da dole sai gwamnati ta bashi wannan bayanan, sai ta bashi.
To gashi kuma Sunusi Bature.
Dole gwamnati sai ta bashi. Idan kuma kana maganar wai wani da sauransu, ni in ban da kin tambaye ni ma, ban so in ba wa takwarana Sunusi Sirajo amsa ba, saboda ko me Alhaji Sunusi
Ita akan tausaya musu ne in ya faɗa cewa sun yi wahala wai alal misali.
Sunusi Sirajo zai faɗa akan gwamna, Wanda ya san alakarsa ba zai yi mamaki ba. Domin na farko dai, mai girma gwamna His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf, sai da ya sama da shekara 20 yana tare da Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kafin Sunusi Sirajo ya zo wajen Kwankwaso, domin ba su taɓa haɗuwa a jam'iyya ɗaya ba sai a 2011. A dawo dawo aka a dawo dawo Sunusi Sirajo ya fara mu'amala da Kwankwaso.
Gwamna ya riga wannan haɗuwa su da su kenan.
Sama da shekara 20 Kuma a garin Madobi, Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba shi da maƙiyin da ya wuce Sunusi Sirajo Kwankwaso iya tsawon shekaru. Kowa ya sani wannan ba ɓoyen abu bane ba.